Ka san duk wannan faɗan da ake waidawa ake yi? Da ɗan majalisar jiha ake, Mudassir Ibrahim Sifika, Allah ya ƙara mai lafiya dan bu mai hawa 10. Allah ka maimaita mana kujerar mu da wallahi Mudassir garkuwa ce a Kwankwasiya. Wallahi duk ranar da aka ce babu Idris ɗan Kawu a Kwankwasiyar Kumbotso mun mutu, wallahi ka ga mu mun daina.
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Kana tare da Abubakar Sani Yusuf Babba mai Kumbotso.
To me ake tafi da shi, Malam Abubakar?
To abin da yake tafe da ni yana da yawa. Abubuwan da suke tafe da ni wannan gida naku mai albarka bai wuce akan dambaruwa da muke samu a cikin jam'iyyar mu ta NNPP mai albarka ba, musamman wannan lokaci da ƙaramar hukumar Kumbotso take cikin wani hali. Muke roƙon Allah Ubangiji ya fidda mu daga wannan halin da take ciki. To abin da muhalli shahid ɗin da yasa na ɗauko maka wannan magana, zan fara ma da ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina so al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso da ma jihar Kano baki ɗaya su fahimta wannan abin da yake faruwa tsakanin Honorable Ali Musa Dan Maliki Haduwaka da Honorable Abdullahi Gali Basaf ba komai bane ba, wasu mutane ne fitinannu a cikin jam'iyyar mu ta NNPP mai albarka suka zo suka haddasa mana fitina. Muna zaune lami lafiya. Wannan bawan Allah Ali Musa Haduwaka, idan ka ji irin ɗawainiya da yayi da Kwankwasiya dan an bashi ciyaman, ina wani a ƙaramar hukumar Kumbotso zai fito ya ce bai cancanta ba? Ko ka kalli Ali Musa ka ce bai makaranta ba? Mutumin da yayi deputy speaker, lokacin da yana speaker ya fi speaker amfani, lokacin da yana speaker ya fi sakataren local government amfani, ya fi vice chairman amfani, wallahi azum ya fi chairman amfani. Da kaga chairman gwara kaga Ali Musa Dan Maliki. Ali Musa Dan Maliki dan uwa ne ga Naziru Zakari Sheka, amma a dalilin Kwankwasiya ya bata da mai gidansa, babansa. Babansa ne Naziru, tsohon ɗan majalisar jiha namu, amma saboda Kwankwasiya ya haƙura da kujerar kansila ya ɓata da shi. To amma dan Allah, saboda dama ta zo, Allah ya ba wa ɗanta haliki saboda mai haƙuri ne. Wasu mutane ku ce kuna ja da yin Allah dan an yi wa Haduwa ciyaman a Kumbotso, menene wani abin ji?
Har fa kwana kwanan nan fa aka jiyo a kwamitin koli na ƙaramar hukumar ta Kumbotso sun fito sun ƙara tabbatar.
Ayya, ba kwamitin koli bane ba, alƙalan dakali ne, alƙalan dakali ne, ba kwamitin koli bane ba. Takardar tsohuwar takarda ce. Yara ne da su MPI network da yan crypto sun haɗe kansu, yan packaging ne, ba yan siyasa ba. Lokacin da muke siyasa ba ma sa siyasa. Yaran nan kamata in suka gan mu su dinga durƙusa ƙasa su gaishe mu. Su waye suka kawo Kwankwaso 2011?
Amma fa duk suna cikin gwamnati mafi yawa.
Suna cikin gwamnati, menene su a cikin gwamnatin? Ci suke da gumin mu. Sun je waje sun je daɗi, an dawo an ɗebi mukami an ba su. Kai ka san illar su kola, sai dai ka ki Allah. Kai ka san illar ɗan boko. Ta ya muna 'yan siyasa wasu yara saboda sun je suna ganin suna zuwa gaban Kwankwaso, sun iya sa riga, sun iya sa hula, suke ganin za su buga da mu. Yanzu akwai ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso da ɗan majalisar jiha Honorable Idris Dan Kawu da Honorable Mudassir Ibrahim Sifika. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kab jihar Kano na ma rantsuwa ba zan kafara ba, babu wanda yake yi wa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso biyayya 'yan majalisu da ya wuce sama da Idris Dan Kawu a tarayya. In ka zo jiha babu sama da Honorable Mudassir Ibrahim. Mu ba ma faɗa da Madugu.
Tsallan baɗaki sun ce ba za su
ba tsallan ba Madugu aka yi wa tsallan ba kaɗai ba. Ina takardar da ka faɗa ta alƙalan da kali? Su suka je suka shiga suka fita, suka je suka kai fojiri takarda suka ce Ali Musa Dan Maliki bai makaranta ba, alhalin yayi makaranta. Mu kuma muka ga za mu iya neman haƙƙinmu, muka fita kuma muka nemi haƙƙinmu. Kuma mutane ne da muke tare da su a cikin gida suka zo suka ci amanar mu saboda suna ganin Allah ba zai yi wa duwaka ba. Baranka maka wani tsohon labari. Wannan tim ɗin da ka gani ana magana na akan Ali Musa Dan Maliki da Honorable Idris Dan Kawu da Honorable Mudassir Speaker, yara ne yanzu ba su san shekara nawa muka yi muna ƙirƙirar wannan tim ɗin ba. Wannan tim ɗin mun ƙirƙire shi, ni na riski wannan tim ɗin tun 2007 a matsayina na yaro, amma tim ɗin ya kai tun 99. Akwai irin su mutane ne tim muke da shi tun zamanin Balaraba Musa da Mustapha Sani Kabara, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Tim ne muka haɗa, muka yi amana, muka tura Balaraba Musa 2011 ya je ya zama mana ɗan majalisar tarayya. Muka tura Muntaru Orlando, Allah ya gafarta mai, ya je ya zama ɗan majalisar jiha.
Lawan Ismaila Sifika unguwar Rimi zai zama ciyaman na ƙaramar hukuma. Allah ya karɓi rayuwar Balarabe a harkar shari'a tsakaninsa da Maniru. Muntaru Olanda Allah ya mayar a primary election, shi ma muka samu problem ya faɗi, Naziru Zakari Sheka ya zo. Suka zama haka muka je muka daure 2014 Kwankwaso ya bawa Lawan Speaker ticket na takarar ciyaman. Muka fito muka zo aka yi gwamnati da mu da su Honorable Mudassir Ibrahim, su Idris Dan Kawu, su Honorable Abubakar Bala Sheka da sauransu, da su Ali Musa Dan Malikin yana deputy speaker, su Honorable Sunusi Tole majority leader. To duk ire-iren mutanen nan da su muke tare muka zo muka ƙirƙiri team. Bayan Allah ya ɗauki ran wa'yancan jagororin namu, sai muka haɗa kai muka ce za mu tsaida Idris Dan Kawu takarar majalisar jiha. Idris Dan Kawu bai amince ba, sai ya ce a bawa Mudan. Mudan yana takarar majalisar jiha, Dan Kawu zai nemi tarayya. 2019 sai Allah ya kaddara ba za mu samu ba. Da ba mu samu ba sai Mudan ya samu, ya zama ɗan majalisar jiha. Ya je yayi ta aikata abin alkhairi a ƙaramar hukumar Kumbotso da daɗi ba daɗi, ya riƙe amana Idris Dan Kawu, ya riƙe amana Ali Musa Haduwaka, ya riƙe amanar duk wayannan mutanen da mu da ake mu'amala tare da mu suke a matsayin jagororinmu. Amma ya za ka zo ka kalli kamar mutum irin Honorable Mudassir Ibrahim Sifika a ƙaramar hukumar Kumbotso ka ce wai ya cuso wani saboda son zuciya? Wallahi Mudassir garkuwa ce a Kwankwasiya. Wallahi duk ranar da aka ce babu Idris Dan Kawu a Kwankwasiyar Kumbotso, mun mutu. Wallahi ka ga mu mun daina. Allah ne gatan mu, shine gatan mu.
Ina magana sulhun da jagora ya ce zai yi?
Jagora ya gano wayancan mutanen maƙaryata ne, na gaya maka 'yan packaging ne, masu riga ne da stati, yara ne, yara ne. In ka basu su kawo Kumbotson ma ba za su iya ba. Ba ma na so na fito maka da wasu abubuwa ne. Ƙuri'ar mu ta gidan kurame, duk ɗan mazaɓa gurin gawa bai zaɓi Idris Ɗan Kawu ba. Wane ne ya mana losing ɗin wannan ƙuri'ar? A cikin wancan layin yake. Mutane ne ba 'yan siyasa ba, aka turo su saboda suna ganin wannan yana da masters, wannan yana da digiri. To yanzu fa ka san duk wannan faɗan da ake waidawa ake yi da ɗan majalisar jiha ake, Mudassir Ibrahim Sifika, Allah ya ƙara mai lafiya, dan bu mai hawa 10. Allah ka maimaita mana kujerar mu da gabaki ɗaya ya firgita su da diploma ta Kano State Polytechnic, suna ƙaryar boko ne. Mu za ka gaya mana boko? Mu muke koya musu a barna. Muna kira da jagorancin Kwankwasiya na Kumbotso da jihar Kano, ya kamata Alƙalan da kalin ba wa yake zancen wayannan jagororin Kwankwasiya na jihar Kano.
Alƙalan da kalin.
Ina ma maganar mai girma gwamna, ina ma maganar irin manyan mutane su sa gage chief of staff, su speaker na jihar Kano, a shigo harkan nan kuma abu umarnin kotu a tabbatar da Ali Musa Dan Maliki. Wallahi wallahi in nema rantsuwa ba zan kafara ba, kaf ƙaramar hukumar Kumbotso babu wanda zai kira matasa su fito sama da Ali Musa Dan Maliki. Wallahi azim alim, ka san dai siyasa amfanin zunubi romo ko? Siyasa ana yin ta ne bayan kyautata al'umma ka biya kanka buƙata. To duk matsa ta gwamnatin Ganduje, Ali Musa yana kansila yana kashe wa ɗan jam'iyya matsalar ₦100,000. Nawa ne albashin kansila? Ɗan tahaliki ya samu saboda bai da kuna da hikimar da za ku ɓata shi, kun je kun haɗa kai da wasu tsofaffin ƴan boko da wasu alƙalan da kali da bamu san su waye ba. Wannan takardar ma yanzu definitely so nake na gama bincike in tabbatar da sahihancinta, in ɗauke ta in kai ta kotu, saboda an sa hannun sunayen wasu iyayen gidanmu ba da sanin su ba.
A yanzu dai abin da kake so ka ce, ku kotu kuke jira ba wai Madugu.
Kotu ta ba da umarni ta ce a rantsar da Ali Musa Haduwaka. Wannan bulayi ne suke. Ranar Litinin za mu koma kotun, kuma ranar Litinin za a rantsar da Haduwaka. Babu yadda za su yi. Zamani ne, Allah ne ya kawo lokacinmu, babu yadda suka iya, a yi haƙuri a karɓa. Da ai ba mu bane, da waye ɗan kawo a Kumbotso? Da wane ne Mudassir Ibrahim? Maniru babba su ba kwana su ake magana. To zamani ne, su yi haƙuri. In Allah ya kawo nasu haka za mu zuba ido mu kalla. Amma wallahi al'azim ka ce zaka ja da Honorable Idris ɗan Kawu, to da Allah kake faɗa, saboda wanda Allah ke so ne.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ne na ƙarshe da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ranar Litinin idan an tabbatar mana da kujerarmu, da Allah da Annabi mu tsaya mu yi celebration cikin mutunci. Kuma zan miƙa saƙon godiya ga wasu daga cikin jagororinmu, musamman Alhaji Kabiru Kureki, jarumi abokin tafiya, agogo sarkin aiki, Allah Ubangiji ya kawo babban rabo. Ina ƙara jinjina ga mai gidana SLA na mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Idris Ɗan Kawu, wato Sagira Abdu Waziri, wanda yake jika 'yan jam'iyya, sako yana iskar al'umma kullum a cikin godiya ake. Sannan kuma in juya maka hulata in koma ƙaramar hukumar Tarauni, in ce mai gidana Honorable Ahmad Muhammad sai kure murnar zama shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, da mai gidana Alhaji Awwalu Bardan Tarauni amininsa. Muna kira da sai kure kuma muna shawartarsa lalle lalle a tsaya a yi mu'amala da Alhaji Awwalu Bardan Tarauni bisa yadda yake hidima a wannan harkar. Tun 99 yake yi wa Kwankwasiya hidima da kuɗinsa, bai taɓa riƙe mukami ko na SA ba. To don haka muke kira da sai kure a duba mutane irin su Alhaji Awwalu masu yi da lokacinsu da kuɗinsu, A saurare su. Sannan kuma ina ba wa yaran nan shawara da su yi haƙuri su biyo mu, in mun gama za mu kawo su, ai ƙannan mu ne.